So barkanku dai ‘yan uwa, a wannan bidiyo za mu je mu gyara gefen nurse, amma kafin mu je gefen nurse za mu je header namu, which is ga nan header namu. Za mu buɗe wannan sidebar ɗin. Akwai abubuwan da za mu cire su wanda wa mu abubuwa ne wanda zan ce kamar ba su da amfani. So wannan dashboard ɗin dai da farko, wannan dashboard ɗin za mu zo nan, za mu mai haka tukunna, za mu sa shi haka. So ɗaya kenan ko? Za mu zo wajen component, za mu kulle shi. So component abu ne wanda yake da yana da ƙananan yara shi ma. So in muka kalle shi a nan, ga shi nan yana da yara da yawa. So za mu kulle shi, shi ma wannan za mu kulle, wannan za mu kulle, duka za mu kulle su mu share su duka. So yawwa, in muna so mu yi amfani da irin su. So yanzu za mu fara daga kan wannan har zuwa sama. Iya dashboard kaɗai za mu bari, iya dashboard kaɗai za mu bari, ga shi a nan. So ga nan wajen logo da yake ba mu wancan logon. So shi ma za mu zo mu cire shi, za mu sa H2. H2 ɗin nan kuwa za mu zo mu sa Hospital Management System, in short HMS kawai za mu sa. Yanzu za mu zo mu yi refresh, za mu gan shi kamar haka, kun ga gashi. So ya yi abin shi. So nan za mu zo, akwai abu da za mu zo, ba ku manta ba muna da request namu, which is akwai request namu, amma dai kafin nan bari in zo in fara sa wannan dai tukunna. So zan kwashe wannan, zan yi ƙasa da shi, nan zan zo in sa doctor. So zan ce slash doctor, ko kuma ma zan bai wa kaina, zan yi haka admin URL slash doctor. So haka ya fi. Bari mu bi. So ya ba da doctor, sai dai duka yana ba shi wannan class na active, wanda ni kuma ina so idan part ya zo doctor ne kaɗai ya bayar. So ba zan je ni nan index ɗina, akwai abin da zan ɗauka a can index ɗin. So zan ƙulle wannan abun. So ga index ɗina nan ko, ina da route admin, zan zo. Okay. So zan create wani variable a nan, zan ce active is equals to 0. Yes. Under home controller, active is equals to 1. Under doctor controller, active is equals to 2. Yanzu ba zan je ni header ɗina, zan zo ni nan ce echo active is equals to 2, active, else.
Zan yi shi. Zan koma shi ma zuwa nan in yi shi kamar haka, sai dai a nan zan sa one ne. So wannan zai taimaka a idan ina nan ne ya bani ina nan. Wannan kuma zan zo nan, zan zo nan saka dashboard, zan bar shi haka kawai. So kun ga yanzu yana nan yana wajen doctor ko class ɗin yana wajen doctor. So wannan ba mu sa komai a wajen shi ba, shi yasa yanzu ba zai nuna ba. So yanzu za mu defining class na nurse. So amma kafin nan za mu canja wannan abu ya koma wani abu daban, wani icon daban. Zan zo in ce user. So ba mu da user field. Uh-oh. So I think za mu zo nan mu sa bi a person page kamar haka. So wajen doctor zai ba mu wannan abun. Za mu kalle shi kamar haka. Za mu kalli doctor kamar haka. Yanzu za mu je mu defining a cikin admin route namu. So where is our admin route? Under routes admin. Za mu zo mu ce else if. So our preg match is equals to be if our preg match is if it is doctor, nurse I mean. So amma kafin nan a nan za mu zo mu ce nurse page is equals to, nan za mu zo mu sa nurses. So wannan zai bar shi a nurse ɗin. Nurses. Sai mu zo, ni ba zan ba ma kaina wahala ba, zan yawanci idan na yi code sau ɗaya gaskiya ban cika maimaita shi ba. So nan za mu zo mu ce nurse page, za mu zo mu ce nurse controller. So abin da zai faru a nan, nurse controller, doctor controller ɗin nan shi za mu kawai duplicating nashi ya zama, so copy ɗin na saman kenan, copy ɗin sai mu mai da shi ya zama shine nurse controller namu. So shi nan sai mu zo mu sa nurses. Yes. So I think nan kuma za mu zo mu sa nurse. So kafin nan za mu je process, wannan page ɗin shi ma na nurse na doctor za mu duplicating nashi. So na saman sai mu mai da shi nurse. So shi ma za mu ƙara zuwa view doctor page, shi ma za mu duplicating nashi. So na saman sai mu mai da shi nurse. So nan za mu fara da wajen view tukunna. Manage all doctors is supposed to be manage all nurses. Kun ga ɗaya kenan. Doctors ɗin nan is supposed to be nurses. Nan ma is supposed to be nurses. So ba zan kwashe nurses ɗin nan domin zai yi amfani. All doctor, all nurses. So akwai wannan abun data name ɗin nan shi ma za mu saka shi nurse. Kada mu, shi ne process namu based on sunan da yake nan. Nurse muka saka a nan, nurse za mu saka a nan. Ƙa'idan kenan. Sai mu yi ƙasa wajen add doctor, sai mu ce add nurse. Wannan kenan. Yawwa, action, activate all, deactivate all, wannan duk ba ruwanmu da su. Wajen wannan kan akwai ruwanmu da su. Wannan su ma ba sai mun taɓa su ba, komai yana nan seti. Yawwa. Nan ma Akwai abin da za mu zo mu saita, mu saita, mu canja. Add doctor ɗin nan za mu sa shi add nurse ne, ba add doctor ba. Yanzu za mu je mu process, under process, nurse. Nurse tun daga farkon nan za mu fara canjawa. Nurse, za mu duba me yake database namu tukunna first of all. So nurses ne a database namu, nurses gashi na username, password, first name, last name, phone number, email. So nurses ne. Yanzu ba zan fara da wannan tukunna. First name, last name, babu specialization a nurse. Akwai phone number, akwai email, babu gender, babu gender, da haka za mu cire shi. Akwai password ma, email, yes. Phone number yana nan. So iya abin da suke nan kenan. Wayannan, wannan kenan. A wannan za mu cire shi, no need for it. Tunda mun riga da mun define table namu a nan sama. Da za mu je doctor, kai zan share doctor, mun gama da shi kenan. Duk wani abu da ya danganci doctor na gama da shi, zan share shi. Ba zan share shi ba, zan clearing nashi a nan fa. So in ka share shi abunka za ka sake yi kenan. So za mu zo wajen model tukunna. Model, muna da first name, muna da last name, username, password, email, phone number, babu gender. Za a cire gender, confirm za a cire gender. So in muka cire gender, nan za mu zo mu mai da shi 6, wajen 3 ɗin nan ya koma 6. So specialization shi ma a cire shi. Image, address, image and address. Akwai address kuwa? Bari mu je mu duba. Babu address, shi ma a cire shi. Ƙa'idan kenan, shi ma babu shi, a cire shi. Ƙila a sa shi daga baya. So wannan abu ne wanda za mu gama shi yanzun nan fa, ba za mu ɗauki lokaci ba gaskiya. So wannan first name, last name, username, email, phone number, gender babu shi, a cire shi. Nan ya koma 6. Wannan gefen edit kenan, gefen edit kenan ba a manta ba. So address shi ma bamu da address. So ko sai mu ƙara, ana yi ana saving. Yanzu za mu je nurse process. Nurse process za mu gani username, first name, last name, phone number, email, ba address. A cire address a nan. So sai mu bar shi haka tukunna. Za mu zo list amma ba za mu gama da wannan. Yanzu mun yi wannan kenan, mun yi process. A yanzu nurse controller mun yi. Yanzu bari mu je mu adding nurse ɗin a nan na wajen mu, a header namu. So ga nan zan ɗauka, zan pasting. Nan zan zo in ce nurse, nan kuma zan ce 3. So by person page, wannan akwai wani page ɗin na person kuma. Person bounding box, ga wani nan, zan ba shi wannan. So zan ba su nurse. Zan refresh. Kun ga ga nurse namu nan yanzu, ga nurse, ga doctor. In muka taɓa nurse gashi yana ce mana "No data available in the table." So ID, image, username, name, status, actions and date. So add nurse gashi yana bamu, in za mu adding ga field ɗin da yake bamu. Mu gwada adding mu gani, mu ce a Husaina Aliyu, username Husi, password 1234, email husi@mail.com, number. Sai mu selecting kowane hoto mu gani. Kun gani, successfully added. So amma ya bai zo nan ba. Wannan ma shine batu, bai zo nan ba. So bari mu je database namu mu gani. Bai zo nan ba. So lallai ya je doctor kenan. Kun gani, ya je wajen doctor. So me yasa ya je wajen doctor? Dukkan mu tambayan nan yana kanmu, me yasa ya je wajen doctor? Saboda na buga burunkwaɗiya. Burunkwaɗiyan da na buga shine ai a wajen model ban creating model na nurse ba. So ban define musu nasu model ɗin ba. So shi yasa yanzu zan zo zan yi copy wannan, zan yi pasting nashi. Zan editing a nan sama, zan sa nurse. So class, zan canja class name zuwa nurse. Nan zan canja shi zuwa table name nurses. So wannan is okay. Wannan is okay. Is okay. Is okay. Wannan duka is okay abin shi. Ba wani abin da zan canja, duka wayannan mun riga da mun gama da su a baya. So ba abin da zan canja a nan. Zan je process ne kawai. Na process ina ne? Insha Allah. Gashi nan nurse process. So nan da na ce new nurse, ya kamata na ce new nurse ne, na je na ce new doctor. So nan zan zo in ce use app admin nurse. So in na ga dama ba sai na dinga ba ma kaina wannan wahalan ba. So amma gwamma dai in yi shi hakan nan dai a gane yanzu for now. So zan zo nan in ce nurse, nurse as our class. In ƙara zuwa nan in define na nurse ɗin, gashi nurse, add data, shikenan mun wuce. So akwai wajen edit. Wajen edit shi ma gashi nan zan zo in ce nurse. So ba gender, ba address, cire su. Kuma babu specialization, shi ma in cire shi. So iya abin da muke da shi kenan. So bari mu koma mu sake adding mu gani. Yanzu dai kan bai isa ya kai mana Husainan mu wani waje ba. Dole ya batta a inda muka ce ta zauna. Husaina Yahaya Husi 1234. So husi@mail.com, Husi burunkwaɗiya burunkwaɗiya. Mu selecting gashi. So column not found, unknown column image. So ba ta da column image. So a table na nurses babu column mai suna image, da haka za mu adding. So already ku wanda za ku downloading akwai, ba sai kun adding ba. So nawa ne babu. So mun adding, sai mu koma mu sake submitting. There was an error yake cewa, bari gani. So undefined array key specialization in address line 70. Har yanzu yana ganin specialization address da wannan ɗin. Ban san me yasa yake ganin su ba, alhalin kuma mun cire su. Bai kamata ya dinga ganin su ba. Which is bari in koma nurse ɗina, ya ce a line 70 ne yake ganin su. So mun Cire su a nan ma babu su, kun ga gashi kwata-kwata babu su. Dama suna under data ne, kuma data yana zuwa ne daga nan. So muka je process kuma shine yake defining data namu. Ga process nan, kuma a process ba mu saka su ba. So ya ake yi suke zuwa har yake ganin su? Wannan shine tambayan da zan yi wa kaina. Ina jin abinmu ya yi abin shi. So abinmu ya yi kuma ya uploading successfully. Wannan error ɗin muna ganin shi a kan table ne, saboda wannan table ɗin ne, wannan table ɗin ne ke ba mu error ɗin. Kun gani ko? Ba wai submitting namu ba ne, mu mun submitting successfully, amma table ɗin nan ne ke ba mu error. Zaka za mu je mu gyara shi. So za mu je process namu, under list, list shine table namu. So akwai, bari mu gani, bari mu gani, bari mu gani. Yawwa, to table namu fa ba shi da wani action na status ko rashin status da sauransu. Baya da wannan action ɗin. Don haka wajen abun status za mu cire shi. Kawai iya delete za mu bari, iya delete kawai shi za mu bari. So wannan table ɗin ba shi da wani abun status ba. So first name, yes. So abin da za mu a nan ba mu da address, ba mu da gender. Kai daga nan ma dai har zuwa nan dai sama dai sai na cire su, confirm. So na cire su. Muna da email, username, ID, yes. Ba za mu ƙara zuwa mu yi refresh mu gani. Har yanzu dai bari ga wanne ne ya rage. So wanda ya rage shine status. Har yanzu dai status ɗin dai yana nan. So ba zan ma fara je cire shi dai a nan tukunna. So ina ne na saka status ne? Yawwa, ga shi nan. So za mu je view page na admin, za mu cire a table heading na status. Tunda na cire shi, status za mu cire shi. Zan dawo, zan yi refresh. So kun ga ga abuna nan ya fito, ga nan data ɗin da na shigar na Husaina Yahaya ya fito. Zan ƙara adding wata nurse ɗin daban. Zan ce John Gabriel 1234, email. Oho. Let's go with this image. Successfully added. Gashi yanzu za mu gwada editing nasu. Gashi yana ba mu John da wannan da komai nashi. Yanzu bari mu gwada editing mu gani. Zan ce Johanna, successfully updated. Kun ga updating Johanna Gabriel. So updating username zuwa Johanna. So ya updating zuwa Johanna. So wannan kenan a gefen nurse insha Allah. Kun ga dai doctor ya ɗauke mu kusan kwanaki da yawa muna yi. Amma nurse a rana ɗaya mun yi. So wannan abin kenan, mun gama method ɗin. Yanzu mun gama duk wani wahalan, mun gama shi. Wait, I think ina zuwa, bari in je in gyara route ɗina. Ina ma route ɗin ne? Route ɗin ga su a nan. So wannan is supposed to be equals to 3. Supposed to be equals to 3 saboda wannan a alaman ya dawo kan nurse. Kun ga gashi ya dawo kan nurse. So haka ake so. So wannan kenan, sai delete. Bari mu gwada delete. So ya deleting, abu yayi. Abu na gaba kuma sai mu adding me kenan? Zan je in duba table ɗina. So a admins, admin action, appointment. So za mu fara adding patient tukuna kafin mu zo duka wayannan. Za mu zo mu adding patient.
Da duk wayannan datas ɗin nashi. Sai mun haɗu da ku a na gaba.